أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wallazi auhayna ilaika, kuma wannan abin da muka yi wahayi gare ka min alkitabi, na daga littafi shine alqur'ani, wal haqq, shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma mai gaskata abin da yake gaba gare shi. Malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa alkitabu a nan qur'ani ake nufi. Allah ya ce alqur'ani, bayan dama a baya mun ji Allah ya tabbatar da tauhidi na cewa shine yake saukar da iska, shine yake saukar da ruwa, shine ya halicce mu, shine ya sauwaƙe wata da rana gare mu. Wannan duk babin tauhidi ne. Yanzu kuma an dawo babin risala. Allah zai magana akan manzansa da kuma manzancin da ya aiko manzo. Yace abin da muka aiko maka ya Rasulullahi na littafi shine gaskiya. To kuma in aka ce huwal haqqu, shi alqur'ani shine gaskiya, to sai a ce to sauran littattafan fa in za a ɗauki wa fahumi na mukhalafa, sai Allah ya ce musaddiqan lima bayna, su ba gaskiyan ne, shi yana ma gazgata abin da yake gabansa na littafi na alqur'ani. Alqur'ani gazgata abin da ya zo ne daga littattafan annabawa cewa su ma wahayi ne, domin wani abin da suka faɗa shi ya faɗa. Duk babin tauhidi gaba ɗaya iri ɗaya ne. Abin da aka aiko annabawa gaba ɗaya dukkaninsu da abu ɗaya suka zo ɓangaren tauhidi, cewa la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai Ubangiji, duk iri ɗaya ne. To haka alqur'ani ta wannan fuska yana gazgata su. Sannan fuskar cewa alqur'ani yana gazgata abin da littafan da suka wuce baya shine su littafan da suka zo baya ai sun faɗi cewa alqur'ani zai zo, annabi Muhammadu zai zo. To idan bai zo ba ai abin da suka faɗa bai daidai ba kenan. To da ya zo fa, ga annabin ya zo, ga qur'anin ya zo, kaga qur'ani ya gazgata maganar da su na bayan suka yi, to abin da suka faɗa ya tabbata haka. Ko kuma dai wannan ma raddi ne da Allah yake cewa huwal haqqu musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ya ce me? Sai ya ce inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Shi alqur'ani ya zo mun aiko maka kuma kai muka aikowa, kuma alqur'ani yana gaskata abin da ya wuce bayansa. To waye aka sauka wa alqur'anin? Wa kuke so a sauka wa alqur'anin ba shi annabi Muhammadin ba da kuke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim? Da dai an saukar da qur'anin nan ne a wajen wani daban a cikin manya-manyan mutanen alƙari, to da sai mu sallama. To sai Allah ya ce inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Allah shine khabiru, shine basiru ga bayinsa, shi ya san waye cancanta ya sauka wa da littafin. Shi alqur'ani wato shi yasa ba zai taɓu ba dai ta ko'ina, tun daga wani lokacin da aka sauko shi, yadda duk aka yi ta gwagwarmaya ta sai an ɓata shi bai ɓatu ba, har yanzu kuma ba zai ɓatu ba, saboda wanda ya saukar da shi khabiru ne basiru. Idan waɗannan sifofin ba su zama sun tarayya a ga abu ba, to ana iya samun feluwa. Idan da akwai khibra ba basira ba gani, lamari baya yiwa. Idan akwai gani kuma ba khibra, ai ba khibra, shi kuma lamari baya yiwa. Yanzu likita da yake masanin cututtuka, likitanka ne, sai cuta ta same ka, kana wani wuri yana wani wuri, ba zai iya ganin ka ba. To me kwarewarsa ta me, yana da khibra amma ba gani, ba zai zo ya ganka ba, bare ya ga me ya taba nan ya taba nan, ba zai yi ba. To in kuma gashi shi likitan gaba ɗaya fa amma ba kayan aiki. Saboda haka ala ayyi halin sai da khibra, sani da kuma ana gani. To ga kayan aiki ga kuma masani, ba sai aiki ba. To Ubangiji alƙur'aninsa ya sauka daga wurinsa, shi masani ne, ya san yadda zai aje abu inda zai aje.
Kuma gashi shi basiru ne, yana gani, in an taba abin ya gani, ba za a taba masa littafi bai bari. To.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafi, shi wannan alkitaba alqur'anin ne, sai muka gadar da shi ga alladhina istafaina, waɗanda muka zaɓa, min ibadina, daga bayinmu. Malamai nan ma sun ittifaki kusan a galabu akan cewa awrasna alkitaba nan shi ma dai alqur'ani din ake nufi. Alqur'ani Allah ya ce mun gadawa da wasu bayinmu da muke ƙauna muka zaɓe su. To su waye waɗannan? Su ne mu al'umma annabi Muhammad mana. Mu ne, tunda an nuna cewa Allah ya nuna cewa Qur'ani gadansa muka yi, ya gadan mana da shi. To daga wa muka gada? Shi gado ai sai wani ya tafi wani yake zama matsayinsa. Imana annabi shine mai alqur'ani. To bayan annabi ya tafi, su waye magada annabin wanda za su tsaya da abin da annabi yake tsayawa da shi na wa'azi da karanta alqur'ani da fahimtar da alqur'ani? Su ne magada annabawa. Ba hadisi ya zo ba? Malamai su ne waɗanda suke gada annabawa. Sai annabi ya ce kuma su annabawa ba sun bar dinare da dirhami ba ne ba, sun bar ilimi ne. Wanda ya gaji wannan ilimin shi ne ya gaji babban rabo a cikin gadon annabawa. To idan kenan kaga Allah ya gadawa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littafinsa alqur'ani. Me yasa? Saboda ba za a aiko wani annabin ba bare ya zo ya hau kan littafin, sai da ku al'ummar ku zama ku ne mamaya. Saboda haka Allah sai ya gadawa da al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alqur'aninsa, su tsaya a kansa, su ne malamai kenan. A wasan alkitabar ladina astafaina min ibadina. To kuma wannan zaɓin da Allah ya yi, sai ya zaɓi mutanen, sai suka zama kashi uku. Waɗanda aka zaɓa ɗin aka ba wa littafin, to kashi uku ne. Allah sai ya kasa su uku, ya ce fa minhum zalimun li nafsi. A cikin mutanen akwai wanda yake magajin Qur'anin ne, amma mai zaluntar kansa ne shi, mai zaluntar kansa ne shi. Mai tafsiri ya ce zalimun li nafsihi ɗin nan shine wanne? Shine wanda baya aiki da alqur'ani, yake takaita a wurin aiki da alqur'ani. Haka mai tafsiri ya ce. Wasu kuma suka ce zalimun li nafsi, duk da dai gashi Allah ya ce mun gadar da littafin ga waɗanda muka zaɓa. To a zaɓi mutum kuma ya zama azzalimi? Kuma ya ce min ibadina, ya dangana waɗanda ya zaɓa ɗin da kansa Ubangiji cewa zaɓaɓɓunmu ne. In Allah ya jingina bawa gare shi, kowa bawa ne na Allah, hau Muhammad kafirin bawa ne na Allah, amma an kaga Allah ya jingina bawa zuwa gare shi, to bawan keɓaɓɓe ne. To a nan kamar su waɗannan keɓaɓɓu ne, an keɓance su, amma kuma an ce minhum zalimun li nafsi. Wani irin zalunci ne kenan? Shine mai tafsiri a nan ya ce suna takaita aiki da abin da aka saukar na alkur'ani. Wasu malaman kuma suka ce a'a, zalimun li nafsi shine wanda ya zama cewa wato yana faɗawa zinubai manya-manya, tare da kuma gashi ma'abushin alkur'ani din ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minu. Kaga a wannan lokacin gashi zababban ne, amma sanda yake wannan aikin to an tuba wannan zaɓin kenan, bai zama ma kamil imani ba. Wannan kenan. Suka ce a'a, abin da ake nufi ai da aka ce an zaɓi daga bayanmu, an zaɓe su, ko da mutum yana aikata zunubin, ai zaɓin nan yana nan tare da shi. Domin me? Domin ai an zaɓe shi akan wanda baya faɗin la ilaha illallah. Shi dai sunansa musulmi, ko mun abin da yake aikata na zunubi ko to bai zama zaɓaɓɓe akan wanda ba musulmi ba. To ai an zaɓe shi ɗin da kenan, ana yana zaɓin da yana nan kenan har yanzu. Wasu ka ce a'a, shi zaɓi ai kashi uku ne. Shi zaɓi kashi uku ne. Akwai zalunci kai kashi uku ne. Akwai zalunci babba shine shirka. Akwai zalunci na biyu wanda yake shine mutum ya zama yana aikata munanan ayyuka haka. Akwai kuma zalunci na uku shine ya zama mutum shi ya zalunci kansa shi da kansa. Iri-iri akwai abin da zai amfane ka ka ƙi, ba ka zalunci kanka ba? To sai wasu suka ce to wannan ne, tunda an ce an zaɓe su, to wannan ne. Akwai wanda yake mai takaitawa wurin Amfana kansa. Minhum zalimun li nafsi ala ayi halin dai. Sai Allah ya ce wa minhum muqtasid, a cikin su kuma akwai muqtasid mai tsakaitawa. Cikin bayin da muka zaba akwai wanda shi yafi wannan martaba, shi yana tsaka-tsaki. To wanne ne wannan? Sai mai tafsiri ya ce wanda shi yana aikata ɗan abubuwan haka a galabul aqati, mafi yawan lokaci zaka same shi akan daidai. Wannan shine zalimu li nafsihi. Wasu ka ce eh to zalimu li nafsihi ya karɓi wannan sifar kamar yadda mai tafsiri ya faɗa, amma zalimu li nafsihi ay muktasid kai, muktasid shine wanda yake hada khaladu amalan salihan wa akharu sayyi'a. Hum allazina yakhlutuna al-amala saliha, nan a same su lafiya lau, nan kuma ba lafiya. To waɗannan su ne zalimu li nafsi. Sai Allah ce asallahu an yatuba alaihim. Kaku suna dai su fita daga cikin sanken dai zabi din bai, suna nan dai a cikin zabi kenan. Wasu kace a muktasir su ne waɗanda suke takaitawa a wurin ba da farilla kawai. Abin da yake na wajibi na sallah za su yi, ba za su ƙara ba, ba na filfilun dare, ba na filfilun rana. Akwai dai abin da yake na zakka za su fitar daidai wa daida, ba sadaka ba ƙarin ihsani. Abin da yake na azumi na Ramadana in ya zo su yi, amma ba za su ƙara ba, babu azu mana nafila. To wannan muqtasid sunansa. Ya tsakaita, bai tafi gaba ɗaya ba. To wa minhum sabiqun bil khairati, daga cikin su kuma akwai sabiqun bil khairati, wanda shine wanda yake aiki, yake sani ya sanar, kuma yana kan abin da duk ake so. Wannan shine sabiqun bil khairati. Wato sabiqun bil khairati sune masu rigaye rigaye akan aikin alkhairi. Duk abin da aikin alheri da ake so, to sun taka shi kuma suna kansa kai rayuwarsu gaba ɗaya. Duk inda ta zuya, in ka gansu baka ga aikin kan aikin alheri ba, to wani abu ne na larura ya jawo ba haka ba. Amma in ba haka ba, duk inda suka juya a rayuwarsu gaba ɗaya Allah suke nufi, kuma a cikin lamarin Allah suke. Waɗannan sai bayan Allah na gari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake limancin waɗannan mutanen. Dan annabi ba ya ce wa qul inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Gaba ɗayan rayuwar lillahi rabbil alamin. In an zauna a cikin lamarin Allah, in an tashi cikin lamarin Allah, an tafi cikin lamarin Allah, an tsaya cikin lamarin Allah. To waɗannan su ne sabiqun bil khairati. To sai wasu malaman suka ce, suka ba da wasu fassarorin daban ko ba waɗannan ba. Suka ce a ai zalimun li nafsi, abinda ake kira zalimun li nafsi shine wanda shi zahirinsa tafi baɗininsa. In ka ga abin da gani a zahiri, to zahirin ya fi baɗinin, baɗinin ba kyau. Wato an gane ba, zahirinsa tafi baɗininsa rashin kyau, baɗinin tafi rashin kyau kai akan zahirin. Sai ka ga zahirin kamar da ɗan shafa-shafa haka, an ɗan shafa mata ɗan fenti, to cikin ku duhu kirin ne. Wannan shine zalimun li nafsi. Suka ce muqtasid kuma shine wanda da zahirin da baɗininsa ɗan daidai wa daida. Zahirin yadda take haka baɗin take 50-50. Sabiqun bil khairati kuma shine wanda baɗininsa yafi zahirinsa. Duk yanda kake ganin sa a zahiri yana tsaye da sallah yana kaza, to irin girman Allah a zuciyarsa yafi ƙarfin wannan, yafi ƙarfin ibadarsa ta zahiri. Wannan sabiqun bil khairati ne. Sai suka ce a'a, zalimun li nafsihi shine wanda mummunan aikinsa ya rinjaye kyakkyawan aikinsa. A kullun ayini in za a ƙirga mummunan da zai yi sai ya linka kyakkyawansa. Wannan shine zalimun li nafsihi. Muqtasid kuma shine wanda daidai wa daida yayi mummunan yake 50-50 shi ma dai. Sabiqun bil khairati kuma shine wanda kyakkyawan aikinsa ya lillinka mummunan aikinsa. Allah ya sa mu cikin su. Abu Darda'i shi kuma yake cewa a'a, zalimun li nafsi shine wanda zai shiga aljanna billahi sabin bil ayat muqtasid ay sabiqun bil khairati, shi da shi ya fara. Su ne wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba aquba. Sabiqun bil khairati kenan. Su ne wanda tashin farkon na ana tashi to ba su ga abin da ake faɗa sun san shi, sun tabbatar da shi, amma bai same su ba mara kyau kowane iri. Shi kuma muqtasid shine wanda zai tsaya amma zai wuce, ba zai shiga wuta ba, amma duk hargagi hargagi nan zai gani amma ya wuce. Allah kiyashe mu. Amma duk ya wuce. Shi kuma zalimun li nafsi sai ya fada wuta, sai an dan goge shi. Sai wuta ta ci wani abu, amma shi ma zai fita fa, zai fita.
Domin me? Domin a ƙarshe zaka ji Allah ce jannatu adn yadkhuluna, hada za su shiga aljanna. To wancan zai shiga aljanna farkon tashi tare da ma'aiki kenan, ceton farkon nan. Wancan kuma zai shiga aljanna an dan bar shi a baya, amma ya biyo baya ya taho. Wancan kuma ya daɗe a bayan, sai ya dan ratsa wani wurin. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Wannan to zalika ishara zuwa me? Wannan ba da littafi da muka yi ga waɗanda muka zaɓa daga bayinmu, huwal fadlul kabir, shine fadala mai girma, domin Allah ya zaɓi al'umma Annabi Muhammadu da ta zama kamar matsayin annabawan zamaninta. Zalika huwal fadlul kabir. A baya can duk wanda ya gaji littafi to shi za a ba annabtar, shine annabin wannan lokacin. Bayan annabi ya wuce, to shi annabi ba wani annabi da zai zo bayan sa. Sai aka ce, sai ya ce muka gadawa da waɗanda suka biyo bayan sa, al'umma su kenan. Istafaina min ibadina, bayan mu daga cikin bayan mu wanda muka zaba su suka gaje wannan littafi na Alqur'ani. To wannan huwal fadlul kabir. Yace me?
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah ya ce jannatu adnin, aljanna ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta, suwa waɗannan guda uku duka, da zalimun li nafsihi da muqtasid da sabiqun bil khairati, duka za mu shigar da su aljannan ji Allah. Za su shige ta, yuhallawna fiha min asawira min, za a riga musu ado. Shi dan aljanna saboda gata fa kawai haka zai yi, a kai masa kwalliya. Ba magana ka sai ka sa riga, sai ka sa kaza, da kayan aljanna gaba ɗaya kawai san kamewa za ka yi kawai a ta samu ka. Eh, saboda gata. Eh, haka Allah ya ce yuhallawna fiha, za a ringa yi musu ado a cikin aljanna da me? Min asawira, da munduyoyi, min zahabin, awarwaro na zinare, wa lu'lu'an, da kuma awarwaro na lu'lu'i. Za a dinga yi musu ado da wayannan. To ya za a yi cin baki za a yi da wannan, koya za a shigar da wannan cikin wannan? Aho, wannan ko ba faɗa ba, sai wanda aka yi wa adan an je ya gani. Wa libasuhum, to shi wannan kayan ado ne, tufas wace iri ce? Ice harirun, fiha harirun, ai a cikin aljanna tufasu harirun, alhariri ne. To fa duk fa abin da zaka ji dan uwa, lu'lu'in nan ma da kaji an faɗa, da dinare zahabin da kaji an faɗa, kar ka ji ka kama dinare a nan a hannunka, kilo mai kilo watt kaza, kaza ci dinare. In an ce dinare irinsa ne a aljanna, ba irinsa ba ne, ba irinsa ba ne wallahi. Sun dai yi suna kawai. Haka Abdullahi dan Abba zai ce laisa fil akhirati mimma fi dunya illa asma'un, laisa fil akhirati mimma fi dunya illa asma'un. A lahira duk abin da yake duniya da kake jin sa, dinari a ce dinari, a ce azurfa azurfa, kaza kaza, to duk a suna ne kawai, suna ne suka iri ɗaya, amma kala ba ɗaya ba. Komai kalarsa ba iri ɗaya ba ne ba, tunda dai duniyar ba irin ta lahira ba ce, to lahirar ma ba duniyar ba ce ai. Saboda haka komai nata ba iri ɗaya ba ne ba. A wani wuraren ai da kansa Ubangiji sai ya gaya mana, ai an ce a cikin aljanna akwai ƙoramai, sai ya ce min ma'in gairi asinin wa khamrin lazzatin lisharibina, wa haka haka, kowanne daban, lafiya gaulu. Duk duniya abin da ku sani a duniya to ba irin na lahira ba ne ba. Labanin labe ta gayyar damu. Haka komai na aljanna ba irin na duniya ba ne ba. Kar ka ji suna ya yi iri ɗaya, to suna ne, a suna ne kawai aka iri ɗaya, amma ba iri ɗaya ba ne ba. To
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wato mu al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta alqur'ani, idan mun nutsu sosai za mu ga cewa abin da Allah ya mana din, kamar yadda yake faɗa cewa zalika huwal fadlul kabir, falala ce babba ba mu alqur'ani, ba karamar falala ba ce. Dalili shi ne, wato yanzu muna nan a duniya, muna zaune a inda muke nan, An ɗauke mu an kai mu aljanna, abin da za a yi a aljanna yadda kake jin wannan harfan bi harfin haka yake. Kana zaune a duniya ana baka labarin aljanna, duk abin da za a yi gashi ana gaya maka abin da za a yi. Yanzu nan har mun ji cewa 'yan aljanna za su shiga aljanna, sun shiga aljanna, an yi musu ado kaza kaza. To kamar an yi tambayi Ubangiji, to in sun shiga 'yan aljannan nan, an san ka san bakon ya zo wajen da ba bai saba ba, me za su fara cewa? Sai Allah yake ba mu labari abin da za su fara cewa, amma gashi za a gaya mana. Qalu, da sun shiga aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Allah, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya tafi mana da alhazan. Menene hazan? Damuwa da bakin ciki. Kasar to shine ai wani daga cikin marigayi salaf suke yake cewa ai dan adam wato a duniya gaba ɗaya a cikin bakin ciki yake, shi yasa yana shiga ma aljanna. Kasan in mutum zai godiya ga Allah, zai godiya akan wani abu ne, sai ya faɗi abin da zai gode akan sa. To me yasa ba su fara godiya kan wani abu ba sai kan bakin ciki? Shi suka sha a duniya. Rayuwar duniya gaba ɗayanta bakin ciki ce, gaba ɗayanta. Ka faɗo tun kana yaro sai an maka, sai an maka, kana kallo wani abin gashi amma ba za ka iya tashi kai ba sai an maka. Ka taso ka zama kayi maizi, ka zama babba, ka taso muƙasa ce ta rayuwa, ya za a yi ka rayu, ya za a yi ka ci, ya za a yi ka sha, ya za a yi ka sa, ya za ka yi kaza. Wannan ma duk haka ɗawainiya, kuma dole wani abin ka samu, wani abin baka samu ba, ka ji ba daɗi. Ka dawo ka girma, shikenan kuma lamari ya zo. Kana da ranka da lafiyarka, abin da ka saba ba za ka iya ba. Jiki ya yi rauni, abin da kake ci ka ji daɗi, ka ji ka ci ka ji ba daɗi. Duk rayuwar duniya wallahi wahala ce. To da ɗan aljanna ya shiga aljanna, abin da zai fara cewa alhamdulillahi allazi azaba annal hazan, godiya ta tabbata daga ubangijin da ya tafi mana da dukkanin bakin ciki. Ba bakin cikin wahala, ba bakin cikin abin nan, kuma gashi ba za mu mutu ba. Ita ma wannan akwai damuwa, domin duk daɗin da kake ji da ka tuno cewa fa za fa a gangara, sai ka ji daɗin naka ya zama sai ya ɓaci. To kaga saboda haka ce abu da na taɓa baku labari, wani ya yi mafarki da wani ya mutu, abokinsa ne ya rasu, sai mafarki da shi ya ce wane, ya ce ah, kana lahira? Ce ina lahira, kai kuma kuna duniya ko? Ce to muna nan muna jin daɗi. Ce to ai wani, ce ai balan rayuwar ta duniya wahala ce, abinci ma sai ka wani ɗauka, kai wani haka, ka wani ci, kai wani kot ka haɗe shi, duk wani wahala ce rayuwar duniya. Mai jin daɗin cikin ta ma gani yake jin daɗin yake, amma wahala yake ci. Eh, Allah ya ce inna rabbana lagafurun shakur. Yan aljanna suka ci gaba da magana bayan sun ce sun gode wa Allah da ya tafi musu da bakin ciki baki ɗaya. Yace inna rabbana, haƙiƙa Ubangijinmu, lagafurun, ai Ubangiji gafuru ne shi, shakuru ne shi. Wannan siga mubalaga ce ko sifa mushabbaha ce? Shin Ubangiji ko duka ne dai ma? Ubangiji shi gafuru mai yawan gafara ne, gafarar tasa tana da yawa, ko a'a mai yawan gafarta waɗanda za a gafarta wanne suke da yawa ya zama gafuru. To duk hakan ne, shi mai yawan gafaran ne, su ba masu zunubin ai masu yawan ne. To kuma shakuru, Ubangiji mai yawan gode wa bayi ne.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Ashe ba su gama godiyar ba. Ubangijin nan da ya tafi mana da bakin ciki, wanda yake gafuru shakuru, shine wanda a hallana daral maqamati, ya saukar da mu wannan gida. Suna fa cikin gidan. Suna sai saukar da mu cikin wannan gida, gidan dawwama. To shi kansa wannan da suke magana gidan dawwama ɗin nan, ai shi ma wani nau'in jin daɗi suke faɗa a ciki. Wato ita duniya masauki ce da suka biyo ta. To don ɗan adam yana da masaukai guda shida. To gidansa na ƙarshe shi sa ya ce addawamu, nan ba matsawa, shi sa suka kira shi gidan dawwama.
Amma duk sauran guda biyar gida ne da ake zama wucin gadi ana matsawa. Gidan farko da ɗan adam ya fara sauka shine inda aka aje ruhinsa, sannan ba jiki. Wannan ya tabbata cewa ‘yan adam al'arwahu junudun mujannadatun. Don haka ‘yan adam suna nan rundunoni ababen ajewa tsibi tsibi a inda suke, inda Allah ya aje su. Ka ji masauki na ɗaya? To ka sauka a wannan masaukin. Daga nan sai ina kake? Masaukinka na biyu ina ne? Sai ciki. Kowanne ya sauka, ya sauka a cikin cikin mahaifiyarsa. Masaukinka na biyu kenan. Daga arwahu kana ruhi sai za a mai da kai jiki a masaukinka na cikin mahaifiyarka, sai ka sauka a nan. Ka ji masauki na biyu? Sai masauki na uku, ka fito wannan sararin na duniya. Sai ɗan adam ya fito wannan sararin na duniya. Idan ya fito wannan sarari na duniya, shikenan ya ta shaƙatawa, yana watayawa, yana watayawa, sai a ce masa to taho kuma a masauki na gaba, shine barzahu. Ba masauki na huɗu kenan ba? To a zauna, ka zauna na illa ma sha Allah. Lokacin da kuma Allah zai ce ku taso, ku taso, sai ina? Sai mahshar. Wannan masauki na biyar kenan. Yan adam inda za a taru gaba ɗaya, ai haka, ai haka, ai haka. Inda kuma a rannan kowa sai a ce kai tafi masaukinka na dindindin, ɗan aljanna ne kai, tafi can kana tare da Annabi Muhammadu. Wancan kuma ya can yana can tare da su shedan. Kowanne an raba shi tafi masaukinsa na dindindin. Wannan da kuka zo mahashar mazauni ne, waje ne na rarrabawa inda za a rarraba ku. Iya tsawon zaman da za a yi a nan rabo ake yi. Kuma ka tafi masaukinka na shi yasa suka ce mun gode wa ubangijin da ya saukar da mu darar makama, gidan da ba tashi, masaukin mu na ƙarshe kenan. Allah ka samu a ciki. Amma kaji sai suka ce min fadli, min fadli. Dan aljanna lallai yayi aiki a duniya da Allah yake so yayi, amma shi da ya shiga aljanna da ya ga yanda take, wallahi ya san ba aikinsa ne ya kai shi ba, daga farala Ubangiji ne kawai, ba magana aiki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Bukhari da Muslim yake cewa babu wani wanda aikinsa zai shiga aljanna, zai shigar da shi aljanna. To idan bawa yana aiki dan aljanna ba dan farala Allah ba, to ba abin da zai hana shiga wuta kuwa. Wallahi sai dai farala Allah ta shigar da shi aljanna, ba aikinsa ba. Ba annabi ya ba mu labari ba a cikin hadisi na shi ma da ya inganta, wanda wani bawa ya shekara 500 a cikin Banu Isra'ila yana bautar Allah, kuma ya roki Allah cewa idan zai mutu Allah ya karɓi ransa yana sujada, kuma Allah haka ya masa. Saboda haka da ya mutu sai aka zo za a yi masa hisabi, sai ya ce ai wannan bawa na ne mai bi a kai shi aljanna da faralata. Su waɗanda za su raka shi suka ce to gashi za ka shiga aljanna da falala. Allah ya ce ha, shiga aljanna da aiki na dai, kun san aikin da aka yi. Eh, ya hango shekara 500 yana kan dutse yana bauta. Sai Allah ya ji su, sai ce to ku dawo da shi, a zo da falala da aiki ka za ka shiga, to a ɗauko ni'imar gani da muka yi masa. Gani da aka auna ganin, ni'imar ganin shekara 500 bai iya biyan ta wannan ni'imar ganin ba, wannan bautar tasa ba ta iya biyan wannan ni'imar ganin ba. To sauran abubuwa kuma da ya sha gallar su fa, sai a yi ma hisabin su kuma, sai ka zo to ku kai shi wuta. Ya ce Allah mai fadali ka ɗin. Ya tafi da falala kenan. To haka shi aikin bawa da za ku ji kuma da yawa wuri da yawa Allah ne ce ku shiga aljanna bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aiki. Sai kaga kamar karo ne, ba karo ba ne ba. Shi aikin dan mukullin aljanna ne. To kawai dan an baka mukullin gida naka ne gidan? Abin da aka shirya a gidan kai ka shirya? Ai ba lalle ba ne ba, wata gidan haya ne, wata aro, wata gashi nan dai mallakar mukulli ba shine mallakar gida ba. Yawwa, to da aka gidan gadon makashi da aka yi da falalar Allah ne. Aikin ka dan mabudin da zaka shiga cikin falalar Allah ne, shikenan.
لا يمس
La yamassuna fiha nasabun. Sai suka sake magana cewa a cikin gidan aljanna fa nasabun, wata irin wahala, Kowace iri na kira aka zo da shi ba nasabun, ko mun kankancin wahala, la yamassuna, ba zai shafe mu ba. Duk aljanna ba aikin wahala, kowane irin aiki na wahala aljanna babu shi. Wala yamassuna fiha lugub, kuma a cikin aljanna babu gajiya. Eh, kasan daban-daban ne. Yanzu lokacin da mutum yake yin wani aiki na wahala, to ba lalle a sannan ya ji gajiyar ba, sai ya gama wannan aikin wahala, in ya zo ya haka sai gajiya ta sauka masa, sai a ce stress ne, ba haka ba ne? Eh, to a aljanna duk aikin da zaka yi ba wahala a cikinsa. Ba an ce aljanna gidan dan aljanna adna, mafi kankancin dan aljanna daga inda yake ba zai iya hango ƙarshen gidan ba, mili wajen 2000. To ran da kace so nake in ran gadi in zagaye duk gidan da abin da yake cikin aljanna, za ka yi ran gadin fi a ƙarabe wakatin, kuma ka dawo kuma baka gaji ba. Ba wani aikin wahala cikin aljanna, kuma babu gajiya a lokacin da aka yi, babu shi. La masu nafiya nasabun wala ya masu. Ka tuna, ka dubi ma abin da aka istibara da shi, ba a ce abin da mace aka yi la ya masu masu ko yaya shafar take, ba maganar ya shafe mu a babu, ba wani abin da zai iya samu ko da kadarul massi ne, wahala babu ita aljanna. To kaga ita kuma duniya gaba ɗayanta na kamar da nake faɗa, duk abin da ka sani duniya na wahala ne, kai ba za ka san wahalar kake ciki ba. Yanzu akwai wani mai jin daɗi, ka kaddara ma duk ba ma irin nan yan Najeriya ba, da dama yan Najeriya ga mu nan. Eh, waɗanda suke ma'abota da ake zaton ma'abota jin daɗin na ƙarshe, wanda suke cikin ni'ima a ala, wallahi ba san cikin bala'i suke ba, sai sun je aljanna san wannan abin da suke ciki wahala ne a baya. In sun compare, sun duba da cewa mai Allah ya ce ne ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Saboda haka duk yanda mai jin daɗi ya ji daɗi a duniya, in ya je lahira zai ga wannan jin daɗin wahala sunansa. Kawai kai ƙoƙari ka tattara kayanka mutum. Eh, Allah kai mu lafiya. To.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Allah ya ce wallazina kafaru, mun je yan aljanna ga yanda suke. Su kuma kafirai fa, Allah ya ce su kafirai lahum naru jahannama. Dama ka ji labari da ya zo ma'arifa, labari ya zo ma'arifa, to magana ce in aka da aka ce wallazina kafaru, in aka shuru to an jawo hankali, menene, me za a faɗa a kansu? Sai Allah ce lahum naru jahannama, lalle suna da wutar jahannama, su kuma la yuqda alaihim, ba za a yi musu hukunci da mutuwa ba, ba a ce rayuwar ta ƙare ba, fa ya mutu balle su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sauƙaƙa musu azaba ba daga azabar wuta, ko kaka take ba za a sauƙaƙa ba. Sabanin lamarin irin azabtuwa irin ta duniya, azabar duniya in ta yawa sai ta kashe. To la yuqda alaihim, su azaba ta azaba amma ba za su mutu ba, kuma sannan ba za a sauƙaƙa azaba ba. Kuma azaba lokaci idan ta zama wato ana ta yinta, ana ta yinta, sai jikin ya saba ba, sai ya zama azabar da farko ne ka ji ta, daga baya kuma ka saba da ita. A ba ta lahira ba, la yukhaffaf, ba sauƙaƙawa ita, yanda ta fara haka take, haka take, haka take. Allah kiyaye. Ba shine in sun ji azaba ba, sun ji azaba ba. Kace wa qala alladhina kafaru li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna min al'azab. Eh, kasan da suna ta magana, suna ta magana, sai Allah ya ce ihsa'u fiha wala tukallimu, ku ce su mana shiru, a rufe su, kar su mana, kar su kare mana magana. To tunda ba su da iko su magana da Allah direct, to sai suke magana da mala'ikun wuta, suna gawa khazaratu jahannama ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, tunda shi zai ji ku. Me zai mun? Yace yukhaffif anna yawman min al'azab. Yukhaffif da suka ce a roki Allah, da ba sai ya ɗauke azabar ba gaba ɗaya. A'a, sun san ba za ta ɗauko ba, suka ce yukhaffif, dan rago, dan ragi muke so a yi mana. Kuma ragin ba wai yau da gobe da ji ba, yauman yauman min al'azabi, ko ni ɗaya ɗaga mana kafa. Mala'ikun me suka ba su amsa? Qalu awalam tatikum rusulukum bil bayyinati.
Ai ba ana ake neman wannan ragin ba, ba ana ake neman ɗage ba, ai a can duniya ne lokacin da manzanni suka zo muku da cewa ga yanda abu yake, ga yanda abu yake, anan ne kuke neman sauƙi a wajen Allah, kai kan ku zo nan wurin ku ɗau hanya ta tagari. Suka ce eh bala sun zo mana. Qalu ato fada sai ku ci gaba da wannan magana ta ku da ba ta da amfani. Amma da awul kafirina illa fi dalal. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. To wannan kuma shine wannan ana magana ne ga waɗanda suke kafirai a baya waɗanda suka danka. To sai Allah ya ce to ba wai kafiran baya ba, haka za mu yi kulla kafur. Shi sa mai tafsiri in kuka kula sai ya ce kafirin, sai ya ce siga mubalaga ba ta babunta anan. Ai kulla kafirin ba wai kafur sai wanda ya kai matuƙa wurin kafirci za a yi wa irin wannan ba. A'a, ko ya ka kafirta, dai kafircin kafirci ne, haka take, haka za a yi maka. Duk kafiri azabar da za a yi masa kenan. To Allah yana gaya mana abin da za mu yi dan mu ji, dan mu tsira. Kar ka sake ka kafirta ga Allah, ka kafirta Allah ga yanda za ka yi. Kuma in ka bi Allah kuma ga yanda za a yi maka can na farko, ayoyin farko, ga yanda za ka shiga can ka je ka yi ta godiya. To
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wa hum yastarifuna fiha. Wahum, Allah ya ce alhalin waɗannan ‘yan wuta cikin wannan hali za su yi ta ruri suna ta ihu, ba sauƙaƙa azabar ba mutuwa kuma tana nan yadda hakuncin yana nan yadda yake. Kukan nasu da rurin nasu ba zai canja yadda muke yi gare su ba, yadda abu yake haka yake. Rabbana akhrijna, to wannan fasalu ne, wasu suka ce fasalu ne, in ji malaman balaga. Wa hum yastarikhuna fiha, ba a ce wa rabbana ba, sai aka ce rabbana. To wannan ku rurin a cikinsa, wannan kamar rurin yana faɗan wannan rabbana ɗin ne. An gane? Rurin kukan da suke yi kamar yana ibara ikan cewa Allah ka fidda mu daga wannan wuta. Akhrijna, ka fitar da mu daga wannan wuta, na'amal salihan, kai tsaye za mu yi aiki na gari. Kaji bil jazami ma, ba wai ba wani insha Allah, kawai kana fidda mu sai kaga aiki. Na'amal salihan. Sai suka ce kuma gairar ladhi kunna na'mal. Wannan kaidin da suka yi, wannan abu wata magana ce. Ai su a duniya kafirai da suke kafirci, su ba su gani suke su da kan daidai din ba, sai suke ganin wannan shine salihan din. To sai suke cewa Allah fitar da mu za mu koma mai aiki na gari, ba irin aiki na gari mu namu da muke gani na gari ba, ba wanda muke aikatawa ba, salihan irin wanda kake so a yi. Eh shine za mu yi. Sai Allah ya ba su amsa ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Anan kuke wannan maganar, ku ce wai a maida ku za ku wani aiki, ba mu raya ku lokacin da za ku yi shi wannan aikin da kuke faɗa ba. Ma yatazakkaru fihi man tazakkara, lokacin da ay waqtul ladhi yatazakkaru fihi man tazakkara, lokacin da isasshe wanda duk yake da ikon yayi tunani yayi abin da zai yi, mun ba da wannan lokacin yayi wannan rayuwar da zai yi wannan. Waja'akum an-nazir, kamar sun ce ah to ai mu ba mu tunanin yanda ya kamata mu yi ba, aka ce a ƙarya kun yi, ja'akum an-nazir, me gargaɗi ya zo muku, ya gaya muku yanda nake so da yanda ba na so, ban rufe ku ba. Ka san Allah da yake yana son rahama da bayansa, sai ya aiko a gaya mana yanda yake so da yanda baya so. Idan ba dan haka ba, da sai ya ce kacici kacici misali, ku ta aiki, amma ni na san wanda nake so, na san wanda ba na so, wanda ya dace ya fada wanda nake son ya zo masa abin da yake so, wanda bai dace ba kuma in kama shi. To ai kai baka san wanda zaka wanda ake son ba. A'a, ba ai haka ba. Ja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo ya ce kun ga yanda Allah yake so, kun ga yanda Allah baya so, ɗauki shikenan. To na aka ce annaziru annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo muku shi daga mushrik kan mushrikai ake magana. Wasu ka ce kuma annaziru as-sinnu, tunda ta'amiri ake magana, mun laya ku tsawon shekaru kuna ta shiholewarku har shekarun suka zo irin waɗanda ya kamata su gargaɗe ku, shine naziru ɗin. Da haka shekaru su kansu sunansu naziru.
Eh, haka Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wanda ya shekara 40, wanda mutumin da ya shekara 40, sai ya ce al'umrul lazi qala lahu tabaraka wa ta'ala aw law nu'ammirkum fihi ma tadhakkara ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara ja'akum allazi ya ce 40 sana. Shekara 40 ce, wanda duk ya shekara 40 to naziru ya zo masa, gargaɗi ya zo, wannan shekaru su ne masu gargaɗin. Yace to falihadar, ya kiyayi Allah. Su kuma masana suka ce duk wanda ya shekara 40 ya shiga kasuwar lahira. Wallahi ka shiga. In dai ka yi shekara 40 to ka shigo kasuwar lahira, ka fara cin kasuwar lahira. Maza maza ka naɗa kayanka kafin ta tashi kasuwar. Ai nan ai duk ana cikin ta ko? Da yawa da yawa ana cikin a cikin kasuwar lahira. Wani dai sai dai wani watakil da ɗan sassafe da shi wani rana ta yi masa, to ga su kuma waɗanda yamma ta yi musu suna nan da su. Allah kiyaye dai. Eh, to ka san dai dare ya tashi kasuwa tashi take. To duk wanda ya shekara 40 ya shigo kasuwar lahira. Ya zo a hadisin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man amarahu Allahu 60 sana faqad a'zara ilaihi fi umrihi. Shi ko wanda ya kai shekara 60 Allah ya gama yanke masa hanzari, ya baka uzuri da za ka yi abin da ya kamata, kai ne ka ki. Kamar Allah yana cewa ka ji kunyar kanka mana, kai ma ka yi wannan shekarun kuma baka dawo gare ni ba har yanzu. Allah ya ce fa zuku, to da haka ba ku da uzuri kawai. Duk wannan lokacin kun ja shi gaba ɗaya, kuna cikinsa kuna holewa, sai yanzu da kuka zo mu kuke cewa wai ku kowa ku aiki na gari. A yanzu ba ku da wani abu sai dai azaba kawai, waɗanɗane ta. Wannan umarni ne na ihana, ba yadda za ku yi sai ku shata. Fa ma lizalimin min nasir. Kuma waɗannan azzalimai kafirai kenan ba su da mai taimako. Ka san idan kai baka kai ba to sai ka samu wanda zai ƙwace ka aito a lahira. Duk wanda Allah ya damƙe shi in dai da kafirci ne ba mai taimakon sa, ba shi da mai taimako. To
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard. Allah shine masanin gaibu, gaibun kuma na sammai da na ƙasai. Innahu haƙiƙa shi alimun masani ne bi zati sudur, abin da yake cikin zukata, a cikin yake cikin kiraza shine zukata kenan. To wannan maganar dawa take da kowa take. Duk wanda yake mutumin kirki albashi ce wannan maganar. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah ya san gaibu, ya san me kake yi, to abin kirki kake yi an sani kenan, to abin da zaka ji daɗi kenan. Sannan ya san abin da yake zukatan bayi, me a zuciyarka? San Allah da san manzon Allah. A to shikenan, kaga ai an san abin da ya kamata, abin da ya kamata ka zama kana kai, shi Allah ya gani, shi ya sani. To wanda kuma ba haka ba fa, shi ma hakan an san abin da yake zuciyarka, an san me kake aikatawa. Haka dan adam sai ya san me wannan kenan, tsawa ce.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم نعم.
To bari haka. Eh, arama. Wallazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Haƙiƙa Ubangiji shine wanda ya sanya ku mamaya khalifofi fil ardi a bayan ƙasa. Waɗannan su zo, waɗannan su maye. Malamai sun mutu, wasu malaman sun zo. Jahilai sun mutu, yanzu ma wasu jahilan suna nan. Masu mulki, mulki, iya mulki sun tafi, wasu kuma yanzu su ma sun mai bayan su. Mutanen kirki sun tafi, akwai waɗansu yanzu ma. Haka yake. To waɗannan su tafi, su ga wannan ƙarni ya tafi, wannan ƙarni ya zo. Matasa su tafi, shehunai su tafi, tsofaffi kenan nake nufi. Matasa kuma su mai bayan su.
To haka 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 ake tafiya. Yanzu dai kaga a nan, yanzu dai yadda muke nan a nan, Allahu a'lamu. Kai, amma dai kuma Allah ta'ala, ai da ta zan yi wato da wahala, Allahu a'lamu, wanda duk yake nan yanzu a ce bayan shekara 100 kuma yana nan. Allahu a'lamu. Sai dai wasu su maye mun wallahi. Khala'ifa, sai dai wasu sun maye, amma dai wataƙila a samu, amma dai wanda duk yake nan a ce bayan shekara 100. Zai wahala. To amma dai shi ne ce Allahu alamu. Amma ka ji wani ce wai wani ce gare da na dan saro da yawa. To Allah ne shi ne wanda yake sa wasu su tafi ya maye wasu da wasu. Ya ce faman kafara fa alaihi kufuru, wanda duk ya kafirce bayan wannan jin waɗannan abubuwa irin na girman Allah da zatin Allah da aikin Allah, fa alaihi kufuru, kafircinsa ba zai cuci Ubangiji ba. Wabalin kafircinsa kansa zai tsaya, ba zai safi Ubangiji ba. Kuma in ya bi, kuma biyayyar taka ita ma ba za ta ƙari Allah da komai ba. Sifa ta Allah ta kamala ba za ta ƙaru da duk gaba ɗaya za a haɗu abu Allah, ba wata sifarsa ɗaya da za ta ƙaru ta kamala. Yana nan a kamilinsa, bai ƙara wa Allah komai ba. In ma ba a bi shi ba kuma ba zai rage shi komai ba. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Babu abin da zai daɗi kafircin kafirai, ba zai daɗe su a wajen Ubangiji ba sai ƙarin fushi a wajen Ubangiji. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Haka nan kafircin kafirai ba zai daɗi kafiran da komai a wajen Allah ba illa khasara, sai taɗewa da ƙarin asara a wurinsu. Su suka yi asara. Wato ita rayuwa da kake gani ita ce ra'asu malil mar'i. Rayuwarka ita ce kan dukiyarka. To ita dukiya in kana da jari ba neman riba ake tafiya yi ba, to rayuwarka gaba ɗaya ana son ka nemi riba da ita. To su kafirci suka siya da rayuwarsu, to me zai samu? Za su samu asara. Da haka kai kuma saro kayan yardar Allah, jarin rayuwarka ka saro ayyuka na gari da shi, kai ta bin Allah, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, shi ne cinikin da za ka ringa yi. To in ka je gaban Allah akwai riba, sai ka karɓi ribarka. Su kuwa kafircinsu suka yi, Allah ya ce ba zai daɗe su da komai ba sai asara. Wato rayuwarsu ba ta amfane su ba kenan. Allah kiyashe mu.
آمين. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Kul ya sayyidar rahmati, ya shugaban masu rahama, ka gaya wa wannan mushrikan na maka waɗannan, ka ce ra'aytum ay akhbiruni, ku bani labari, shuraka akum alladhina tad'una min dunillahi, yanzu kuna ganin waɗannan shuraka akum, Allah sai ya jingina shuraka din gare su. Ai Allah shi ba shi da shariki, ku ne kuke cewa kuna da sharikai. To shuraka akum din wanda kuke raye su abokan tarayya ne wanda ba ni ba, ku bani la'aruni, ku bani labari, ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta? Ku daga wani abu ku ce ga abin da gunki ya halitta. Ba gunki ba, kowaye ma, ba mai halitta sai Allah. Allah ya riƙe wannan a wurinsa. Kuma kakkai imani daga baya za a zo a yi. Kasan zai kaji a ce dai ana kere-kere, ana kere-kere, akwai abubuwa, ba abin da za a yi a gaba wanda zai wata halitta a gaba. In na ce halitta fa ban ba komai ba. Ko kana ganin yanzu akwai wani abin da wani ya halitta, wani ya yi?
A kaka ce babu da wai dan na faɗa. In akwai ɗan abin da ka hanga, me ka hanga wanda cewa gashi wani ya yi shi, ya yi shi? Ba abin da za ka ɗan hango? Irin su wani ɗan jirgi-jirgi haka, ko wata mota-mota, ko wani duk abin da ka hanga an yi shi ne daga halittar Allah, ba daga babu ba. Ba mai daga babu sai ya yi, sai Allah. Amma za a kama ƙarfe, to ƙarfe ba a ƙasa yake ba, Allah ya yi shi? Duk abin da za a yi na icce na ne, duk iccen ba na Allah ya yi shi ba? Duk kaya da ake sarrafa ka gan shi yanzu gashi ka sa riga ka sa, duk ba kala bace da auduga da Allah ya yi? To me aka yi daga babu? Wanda aka ko iska aka kama aka wani abu, to iska ta wace ce? Babu mai halitta daga babu sai shi. Ma za khalaqu. Kai daga jin wannan ka san wato magana ce daga wanda ya isa ya yi ta, kuma babu kishiyarta, ba za a iya kawowa ba. Me wani ne ji da cewa abun bauta ne da ko ba ma abun bauta ba mutane suka yi, ko mutane ko su gunkuna suka yi, min al-ardi, a ƙasa. A nuna Allah yake cewa annabi ya gaya su mushrikai su faɗi abin da ababen shirkar nasu suka yi. Sai ce am lahum shirkun fi samawati, ko kuma suna da wata shaya ne a sama. Shi da ma a sama ba magana su ne, tunda su ƴan ƙasa ne, sai aka ce ma za khalaqu min al-ardi. In a ƙasa kake, anan kake da dama inda kake aiko, to sama ai ba su da dama. To sai su ce ai a sama ma muna da shaya ta wani abu. Menene am lahum shirkun? In suna da shaya a sama ta wani abu da wani ɗan keɓaɓɓen wani abu a sama, shi nasu ne, me shi suna da shi? Amma ta yana kitaban, ko mun ba su wani littafi ne, an saukar da wani littafi, fahum ala bayyinatin minhu, ya zama su suna da hujja da wannan na cewa shirka daidai ce, a littafance suka gani daga wajen Allah. A ina littafin yake? Mun ba su littafin ne? Ba mu ba su ba. To in ba waɗannan ɗayan uku, su ba za su iya komai ba. To shi kuma Allah zai shi yake komai. Sannan ba su da shirka a sama, Allah kuma komai nasa ne gaba ɗaya. Sannan ba su da littafi wanda ya gaya musu haka. To ta ina suka samu su yi shirka? Sai Allah ce bal, sai ai bal da duk abin da suke faɗa. Shine ai idrabul intiqali ne. A aji duk wata magana a batta. Ba abin da yasa suke yin wannan, balin ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Kadai azzalimai suna yi wa kansu alƙawari, suna ruɗar kansu ne kadai da rudi na cewa gunki ai yana kaza, da rudi kawai. Ina yayi to me yayi? Babu. Saboda haka da rudi ne kawai. Ai tayi, ai tayi, ai tayi, ai tayi, ai tayi, ai tayi, har kuma su tattar da ubangijin gaskiya. To wannan fa kamar yadda fa tun da muka fara tafsiri ɗan uwa da dai gwargwado muke cewa duk ayar da aka ajiye a Alƙur'ani to za a iya kallon akan wani abin da suka wuce mutanen baya, aikinsu ya gama, sun yi, ana magana a kansu. To Allah ba yana ba mu labarin bane kawai mu ji wai tarihi, ba haka bane. Yanzu kai ka kalli kanka a matsayin kanka yanzu da kake da raye, kai da kake da rayuwa da ake baka wannan labarin, me abin ka nayi akan abin da ka ji din? Yanzu ko da wannan magana cewa gunki bai komai ba, kaza kaza kaza, duk wannan, to yanzu duk dan Allah masu mai da wasu cewa su ne Allahn su a yanzu ma ba akwai masu faɗa haka ba? To waɗannan su me suka yi? Duk wanda aka bashi wata sifa ta uluhiyya me yayi? Ƙarya ce kenan. Saboda haka kaga duk mutane su dawo daga waɗannan rakiya. Dan akwai waɗanda suke ba waɗansu ƙadasa ta uluhiyya, wannan ba daidai bane. Allah shine Allah kawai. Allah shine Allah kawai. Wannan shine daidai. Duk wani abu ba wannan ba, to bawa sunan wannan. Bawa sunan wannan, illa bawan waye? To anan magana take kuma. Shi bawan waye? Zai yi shugaban duk bayan Allah ne, to kuma kaga nan girma yake. Kuma kowa daidai martabarsa, ba hana a ba kowane bawa Martabar da Allah ya bashi ba in ya bi Allah. Bawa yana da martaba a wajen Allah da gasken gaske kuwa, amma ba wani bawan da yake da martaba ta Allah ko mun girma shine kawai inda ya kamata a tsaya. Balin ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Na'am.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allaha, hakika Ubangiji, yumsiku samawati wal arda, shine Allah yake riƙe marikin sammai da ƙasai, an tazula aili Allah tazula, dan kar ta ruguje. Ba abin da ya hana sama da ƙasa ta faɗo ta ruguje sai wanda mai riƙe ta da ya riƙe. Wane ne ko wannan? Shine Allah. To an ce gunki bai komai ba, ba abin da zai iya yi. To ga kun ji mai iya mai yin abin da yake yi shine ya riƙe sammai da ƙasai daga barin su haɗu su ruguje. To a nan akwai maganganu da yawa, sai dai ba mahallin yin su ba ne ba. Eh, to ai saboda wannan riƙe sammai da ƙasai da bata ruguje ba, akwai bincike na ilimi da waɗansu suka tafi a kai. To wasu sun yi zurfi, bai kamata su tafi can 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 ɗin ba, dan tafiyar su can can zai iya taɓa imani. Amma kuma wanda suka ce su kuma ka a tafi gaba ɗaya, su kuma bai kamata su ce ka a tafi gaba ɗaya ba. Allah ya ce yana riƙe sammai da ƙasa, yana riƙe da sammai da ƙasa. Sai masu binciken ilimi suka ce ai abin da ya hana sama ta faɗo wa ƙasa ko ƙasa ta ruguje tsakanin sama, gravity ne. Ko jazibiya, wato akwai abin da ake kira jazibiya, wani abin da kamar magana, kamar magana ɗinsu. To ƙasa tana da wani irin magana ɗinsu, sama ma tana da shi. To wannan magana ɗinsu shi ya hana su zo su haɗu. Magana ɗin yanzu kai da kake a ƙasa, me yasa ba za ka iya tashi sama ba? Shi ai sai suka ce wannan jazibiya ce da kayi haka ƙasa ta jawo ka, wuf, mayan ƙarfan ta jawo ka, sai ka faɗo. Shi ne jazibiyar. To ita ma sama tana da wannan, taurari duka kowanne yana da wannan, kowanne tauraro da yake tafiya kan layinsa, jazibiya ce ta sa baya iya hawa kan wani layin, saboda akwai abin da yake riƙe da shi yake tafiya da shi kan wannan, kamar titin jirgin ƙasa. To waɗansu sun yi zurfi a cikin wannan, kaga sai su ba su hango cewa irin Allah ne yake riƙe ba, sai suke hango wannan. To ba laifi ba ne a ce akwai ƙanuni da Allah ya sa, don waye ubangijin jazibiya? To waye sa ƙanuni na jazibiya ɗin? Ai Allah ne ya sa ƙanuni, doka na sai ya ce na sa ƙasa ta zama tana da maganaɗisu, sama tana da maganaɗisu, wannan maganaɗisu ya sa kar su haɗe. To duk ran da kuma wannan maganaɗisu in dan shi kansa ne, tunda yana nan har koyaushe, me yasa wata rana saman sai ta ruguje da ƙasa? Ba zai expire yayi? Kaga kawai shine Ubangiji zai ɓata wannan ƙanunin wanda shi ya sa shi dama. To lokaci in yayi kuma sai ya ɓata ƙanunin, ya naɗa saman, ya buge ƙasar duka. To ala ayi halin dai abin da yasa ake ce mutum ya zurfi sai ya hangi kamar bai hangi wata kudura ba, sai wani ƙanunin kawai yake kallo. Amma abin da ake so, ka yadda din bincike ne na ilimi, an hango wato rukuwar yadda Allah, kamar yanzu a ce wuta tana da zafi, to wa ya sa mata zafin? Dole ne sai wuta ta kona? Bai zama dole ba. Ana ɓata wannan ƙanunin nata na ƙonawar, me yasa bata ƙona Annabi Ibrahim ba? So kaga an ɓata ƙanunin. To amma ƙanuni Allah ne yake sa shi. To in ka bar shi haka sai mu imani da binciken na cewa Ubangiji ya saka dokoki a wasu abubuwa, wanda waɗannan abubuwan su ma dole su bi wannan dokokin. Shikenan. To amma dai a hango Allah ɗin kawai kai tsaye, kar a dinga hango ƙanunin. Wala in zalata, Allah ya ce wallahi da ƙasa da sama a ce za su ruguje, ma in amsaka ma'ahuma, in amsaka huma min ahadin min ba'di, ai ma amsaka huma min ahadin, Wallahi ma min ahadin amsakahuma, babu wani wanda zai iya riƙe sama da ƙasa ya ce to kaji ba kaji ga gaba magana karatu yanzu, in ba Allah ba, babu wani abin da yake riƙe da sammai da ƙasai sai ni. Da za su taho za su ruguje, ba abin da zai riƙe su, ba wanda, ba wani kanuni, ba wani abin da zai iya cewa to shikenan ai kanuni yana nan. To ina kanuni? Baya nan. Ubangijin kanuni ya ce kauce, ba mai wannan sai shi. Innahu kana haliman gafura, lalle Ubangiji shi halimu ne, gafuru ne. Kamar an yi tambaya yadda Allah yake haka, amma duk jama'a da mutane ake ta saba masa, ake ta shirka, ake ta gaya wa annabinsa magana, sai Allah ya ce innahu kana haliman. Allah halimu ne, shi mai haƙuri ne, mai jinkirin akuba ne. A cikin wani littafi na Imamul Ghazali na sharhun Asma'ullahi Husna nasa, da yake fassara sunayen Allah, ya ce alhalimu, ma'anar alhalimu shine Ubangiji allazi yushahidu ma'asiyatil asina wala yastafizuhu al-ghadab. Alhalimu sunansa shine wanda yana kallon saban masu saba, ana saba masa, amma wannan bai tada fushinsa ba. Yanda ya tsara kawai ya bar shi aka kai din. Ka san akwai wani wanda bai niyyar yin abu ba sai a cokale shi ba. A to ba Allah ba ne wannan. Shine alhalimu din. Kuma kana gafuran, yana mai gafara ne, mai jinkirta azaba ne. Da Allah ba mai jinkirta azaba ba ne ba, ai da waɗansu tuni sun mutu a kafirai, wasu kuma sun mutu a masu sako. Me yasa? Saboda waɗansu ba su imanin ba sai daga baya. Ya jinkirta azaba da suka yi ya kashe su, ai kaga da ba su tuban ba kenan. Da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ba sun yaki da annabi ba, amma daga baya sun dawo sun zama kuma mutanen annabi. To kaga ya jirkinta azaba a gare su shine haka. Ko masu sabo da yawa waɗanda suka tuba, wanda da an bar su da Allah ya kama su da asaban da suka yi a lokacin, to da kuma shikenan sun tafi haka. Allah ya kiyashe mu. To.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Mutanen Makka suna ta rantsa-rantsa har da Allah, suke cewa aqsamu billahi jahada aymanu, iya ƙoƙarin rantsuwa ko kowace irin rantsuwa yin ta suke yi. Me suke cewa? Suna cewa la in ja'ahum naziru, idan mai gargaɗi ya zo musu, sun ga cewa an aiko mai gargaɗi ga Yahudawa, an ga aiko mai gargaɗi ga Nasara, to su mai gargaɗi bai zo musu ba, sai suka ce to in mai gargaɗi ya zo mana, ya zo musu, la yakununna ahadi min ahada min ihdal lumam, lalle za su zama mafiya shiriya daga ɗaya daga cikin al'umman nan. Idan al ɗin wannan ahadiyya ce, wato Yahudu da Nasara kenan. Sai suke cewa "Mu bari ku gani a aiko mana manzo, da za a aiko mana da sai mun zama mafiya tatacciyar shirya daga ku Yahudu ko ku Nasara, ko min ihdal umam." Wannan alif da lam ya zama istigraqi ne. Duk wata al'umma da aka aiko manzo sai mun zama ahada min ha, sai mun zama mafiya shirya daga irin daga ita. Wai mutanen Makka haka suke cewa kafin a aiko manzon Allah. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum naziru, yayin da aka tashi aiken ma sai aka aiko musu shugaban masu gargaɗin na duniya gaba ɗaya, shugaban manzannin gaba ɗaya aka aiko musu su. To me ya kamata su yi a wannan lokacin? Ya kamata a ce su zama mafiya shiriyan kamar yadda suka faɗa, ko su ƙara ma akan maganar tasu, su yi abin da ma ba su faɗi za su yi ba, saboda limamin manzannin ne ya zo. Amma me ya faru? Allah ce ma za da hum illa nufura, ba abin da ya ƙara musu zuwan manzan Allah sai me? Sai nisata daga barin shirya din. To kamar an ce to yanzu wanda kafin abu ya zo yake cewa ina ma zai zo, in ya zo ga yanda zan yi, to da ya zo ya yi haka, lalle akwai wani dalilin da ya jawo shi ya jawo ya haka. Kamar an tambayi Ubangiji, sai Allah yake ba mu amsa aya ta gaba.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allahu akbar. Allah ya ce istikbaran fil ardi, Ba abin da ya jawo istikbaran din zai iya zama wannan mansubi ne da hali, ai hali kaunihim mustakbirina, sai ya zama halin kasancewarsu ba su bi annabi ba ne dan girman kai kawai, ko kuma ya zama mansubi ne da badali, ma za da humu illa nufuran, ai ma za da humu illa istikbaran fil ard. Ba abin da zuwan manzo ya zo ya yi musu sai ma ƙara girman kai a ban ƙasa, wato ba su sallama wa manzo ba. Kai ya fi kamata ya zama dai wannan mafa'ulun li ajlihi ne da aka shafa fi'ilinsa, ai lam yu'minu, ba su imani da manzon Allah ba lil istikbari, dan kawai girman kai. Ba abin annabin annabin ne, kuma dukkan wata kamala da annabi yake zuwa da shi ya zo da ita. To su me ya jawo ba su sallama ba? Girman kai shine Allah, dan girman kansu kawai. Me girman kan nasu shine cewa to yanzu da aka tashi aikowa, eh, an ji an aiko fiyayyen manzanni, to me yasa ba aikowa wane ko wane ko wane ba, ba a inda aka annabi Allah ya aiko ba? Dan girman kai kenan. Ko kuwa a'a, shikenan yanzu kuma sai suka faɗa ka suka ce, ah, to muke sha aiko wannan manzo, ashe ma an aiko wani da manzon bayi za mu zama, sai mu zama kawai sai abin da aka gaya mana shi za mu, mu kuma gashi da mu muke faɗa a yi. Duk mai faɗa a yi, ran da aka ce za a gaya masa yayi, to in mai girman kai ne sai ki zama a shugabance shi din. To haka su ma suke, mutanen Makka su suke cewa ayi ayi, a bari a bari. To in suka san mulamawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ganin ya taso maraya, to ya zama cewa duk abin da za su yi sai abin da ya ce su yi. Dan duk wanda yake, in dai kai musulmin gaske ne, baka da wani abin cewa sai abin da manzon ka ya ce. To istikbara, dan girman kai a ban ƙasa, wa makara sayyi, da kuma mummunan aiki, mummunan shiri, mummunan tanadi. Wato a nan suna da girman kai, to kuma akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suke ganin abin da za su bari in sun kau da shi a sake aiko wani ba shi ba kenan ko. To shi ne yasa suka yi ta meeting, suka yi ta tare-tare, suna mugun tanadi ta ina za su cimma annabi, ko su ɗaure, ko su kashe, ko su kore shi. Don wannan mummunan shirin sai Allah ya ce Allah ban sani ba. Shi yanzu shi yasa hatta shi kansa da mai hasada da mai irin wannan aikin duk kusan layin su iri ɗaya ne. Yanzu shi mai hasada, musulmi mumini mai yin hasada, idan ka ce wannan abin da kake hasada akan wane yana da shi, dan Allah wanan nan shi ya bawa kansa ko Allah ne ya bashi? Me ya amsarsa? To hasadan wa kake wa kenan? Ɗayan biyu, kana hasada ne akan shi wanda ya bashi bai kamata ya bashi ba? Kake kana ganin ba haka ba? Sai ina kake so a bayar kai inda shi mai bayarwa ya bayar ba nan ya kamata ya bayar ba? To su ma waɗannan inda Allah ya aje annabta yanzu ba nan ya kamata ya aje ba kenan. To wannan kenan. To sannan abu na biyu shine dukkan mai hasada, tunda nan da aka ce la yahiqul makar sayu illa bi ahli, da mai hasada ya san cewa in yi hasada ko abin da yayi wannan hasada kansa za ta dawo, to da bai yi ba. Domin Allah ya ce dukkanin mummunan tanadi da mummunan shiri da ake wa wanda ake wa din, to shi wanda yake yin ba abin da zai dawo ga wanda aka yi wa sai shi wanda ya yi. Almakaru sayyi'u, mummunan tanadi ko kuma tanadi mummuna, la yahiqu, baya kewayo ga kowa illa lil makiri. Shi makirin wanda yayi a kansa abin zai dawo. Wataƙila kai tambaya ka ce, amma mun ga gashi nan waɗansu sun shirya makircin kuma ya kai musu ga wanda suka shirya. Ko? Wataƙila ka ga cewa makircin wasu yana kai musu. A'a, wallahi duk inda wannan magana ce ta Allah yake ba, ba wai akan wannan magana Allah yake ba, akan duk inda wani mai makirci ya shirya makirci, to wannan makircin ba zai dawo wa kowa ba sai shi gare shi. Idan yana ganin a nan duniya ya yi makircin ya ci, ya gama aƙiba ta yi kyau tasa wanda yake so abin ya yi, to in an zo ranar lahira na farko sai ya biya wannan mutumin, na biyu shi kuma sai an kama shi me yasa yayi. To waye makircin kenan a ƙarshe ya koma masa aƙiba. Abin da ake nufi ƙarshe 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 shine a wahala kawai. To ba gara kai ne ba kuwa. Fa hal yanzuruna, Allah ya ce waɗannan mutanen shin suna sauraro ne? Ai ba komai suke sauraro ba illa sunnatal awwalina, Sai irin sunna irin ta farko da ta samu mutanen farko, al'adar irin ta farko, sunnatal awwalina. Allah ya ce wannan majazi ne, dan awwalina ba su da sunna. Sunnar da muka gudanar ga mutanen farko. Me sunnar? Shine halakarwa. Waɗannan mutanen suka yi sallama maka ya Rasulullahi, ba abin da suke jira sai a gama da su kawai. Domin mutanen baya da ba su sallama wa manzanni ba, gama da su muka yi. To su ma waɗannan wannan suke jira. Lan tajida sunnatillahi tabdila. Gashi kuma ba musulmi, ba za ka samu canji ba. Lan tajida tabdila li sunnatillahi, ba za ka taɓa samun canji daga sunnar Allah ba. Ba zai yiwu Allah ya ce wanda ya bi zai karrama shi, wanda ya ƙi zai azabta shi, wai ya canja wannan suna ta dawo haka da haka. A ce wanda ya bi an azabta, kuma wanda kuma bai bi ba shi aka rahamta. Allah ya ce ba zan canja wannan ba har abada. Wanda bai daidai ba sai na yi masa ba daidai ba. Har abada wanda ya daidai sai ya ga daidai. Kuma ba badalu irin kanuni na nan irin namu na Najeriya, a ce an yi taro za a canja doka, ba canja doka, haka take wannan ta zauna kenan, ba za a ce can gaba ta canja ba, babu. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, kuma babu tahwili. Me tahwili? Shine ya zama cewa wanda za a yi wa azabar haka dokar take, shi sai za a yi wa wanda za a yi wa shi za a yi wa rahama, amma wajen saukarwar sai aka samu ba wanda aka nufa ba, aka yi kuskure, babu. Shi ne tahwili. Wanda ya kamata ya zama ya abu an hawwala shi zuwa wani abu, a ba za a yi ba. Allah duk wanda zai wa shi abin da ya samu, in rahama ce kai za ta samu, ba za ta samu waninka ba. Ba za a kuskure ba wanda ya azaba a ce kuskure ne aka yi wa rahama za a yi masa aka manta aka yi masa azaba, babu, ba tahwili. To.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Awalam yasiru, sai mu tafi a guje ne haka tunda ga daren yayi, kuma za mu karasa surar, ga kuma muna da baki.
نعم.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, yanzu su waɗannan da suke musunta saƙonka ya Rasulullahi ba su tafiya a bayan ƙasa ba, fa yanzuru, su kalli su dubi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya aqibar waɗanda suka wuce gaban su, ya muka yi da su, wa kanu ashadda minhum quwwa, haƙiƙa waɗanda suka wuce gaban su sun fi su ƙarfi a jiki, sun fi su wadata, sun fi su ɗagawa gaba ɗaya, amma mun gama da su. Fa halakahumullahu, Allah ya halakar da su, wannan bai amfane su ba. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in, babu ma min shay'in yu'jizallah, babu wani abin da zai iya gajiyar da Allah a bayan ƙasa, a sama ko a ƙasa, fis samawati wala fil ardi, babu wani abin da yake iya gajiyar da Allah, ba abin da yake iya tserewa Allah, su ma ba za su tseru ba, fis samawati, a sama ne ko a ƙasa. Innahu, haƙiƙa Ubangiji, kana aliman, masani ne, kuma ƙadiran, mai iko ne. Waɗannan sifofin guda biyu suke sa wanda duk yake da su da abin da yake so ya yi, ya zama ga sani ga iko. Don wani lokaci wanda bai da sani, to ko yana da iko ba zai yi abin da zai iya yin ba, saboda ai bai sani ba bare. Wanda ya aikata kaza, misali a ce an yi doka wanda ya kaza ya masa kaza, to ba san yayin ba, kaga ba sani, ai ba za a yi masa abin ba. Ko ku a'a, wanda yake da sanin, ga sanin ka san an yin, amma baka isa kuma kai ba. Eh, ba fawa, ya za a yi yanzu da ka cuta danja kai dan kabu kabu ko dan Adaidaita Sahu, sai ka ga dan rab sauti ko dan wannan wanda ya kama ka. To amma da minista ya dawo, wai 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 wai, yana kallo zai keta dokar, saboda ba kadiru ba ne a kansa, bai da iko a kansa, bai da iko. Amma wancan kare yana da iko a kai. To haka inda iko ba yadda za a yi, inda iko ba sani ba za a iya ba, inda sani ba iko ba za a iya ba. To Allah shi alimu ne, kadiru ne shi. To.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allahu akbar. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Nan kuma kaga ba magana kafirai ake ba, kowa ya ji da shi ake. Allah yake cewa da Ubangiji zai riƙi mutane da abin da suke aikatawa, mutum ɗin kalli kanka kai yanzu nan, kai da Allah zai kama ka abin da kai jiya da shekaran jiya da watan da ya wuce da yau da bara, a ce abin da kai ai maka hisabinsa a lokacin. Allah ya ce ma taraka ala zahari hamin dawa, wallahi da ban ba kowa a bayan ƙasa ba. Da za a yi wa kowa hisabin abin da ya yi, da ba wanda zai zaune yana taka ƙasa gaba ɗaya. To kaga a nan sai ka kalli Allah Halimu Gafuru din. Sai Allah ya ce walakin, amma dai ina barin su ne, shi ma ba na bar su sasakai cewa ba abin da zan yi ba. A li ajalin musamman, ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abin ambato. Ajali guda biyu ne: akwai ajali magaggauci, akwai ajali wanda yake ami. Ajali magaggauci shine ajalinka. Allah ya jirkita maka, bai kama ka ba, bai share ka ba, bai maka ba. Me yasa? Zuwa lokacin da mutuwarka za ta zo shine ajalin. Ajalin kowa ƙarami na farko shine lokacin mutuwarsa. Ajalin musamman babba kuma shine tashi alkiyama gaba ɗaya ta. To Allah ya ce muna bari ne, muna jirkintawa bayi ne zuwa wani ajali abin ambato. Kamar yanzu su waɗanda suke saba wa manzon Allah a farko da suke da kuwa suna faɗa aji suna yanda suke so, a ƙarshe da ajalin Allah ya kawo shi musamman a Badar duk ba an girbe su ba, ba ma wancan alkiyama ba, a nan Badar duk waɗannan manya-manyan Yahudawa an girbe su, wanda ba a girbe su ba sun gudu, wasu kuma Allah ya taimake su sun musulunta. Dole shine ajalin su. Waɗansu kuma sai an haɗa a can. Idza jaa ajaluhum, idan lokacin ajalin bawa yayi, ko na mutuwa ko kuma lokacin tashin alkiyama, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Hakika Ubangiji masani ne da bayinsa, abin da duk kai ya sani, kuma an ƙirga shi, kuma an rubuta shi, kuma zaka gan shi, kuma zai maka sakamako a kansa. Alhamdulillah.